رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. درسي يقوم شاهد وكرات للتافن صحيح مسلم، wanda yau muna 24 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1444, daidai da 18 ga watan 12 miladiya 2022. Idan ba manta ba, za mu tashi akan babin da ke cewa babu bayanin nuqsanil imani bil ma'asi. Wannan babi da malamai suka kulla, babu bayani nuqsanil imani, babin da ke nuna cewa wanda yake bayani game da tawayar imani, wato raguwar imani, bil ma'asi, da sabo da mutum yake aikatawa. Inda mutum yana zunubi, to wannan zunubin dalili ne daga cikin dalilan da ke sa imanin kai ƙasa, ya samu tawaya da raguwa. Wa nafihi, da kuma bayanin kore imani, anil mutalabbisi bil ma'siya, game da mutumin da yake cakuɗe da sabo, ala iradati nafi kamalihi. Amma wannan gini ne kan ana nuhin kore mai kamalar imani, wato wanda yake aikata sabo ana kore mishi imani. Misali, kamar da za ku zo ku cikin hadisan, a ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, a gana an kore imani. To amma korewa ala iradati nafi kamali, ana nufin kore mai kamala ta imani, wato ba kayantar da shi yake nan gani. قال حدثني حرملة بن يحيى ابن عبد الله بن عمران التجيبي قال أنبأنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب أنه قال: سمعت أبا سلمة ابن عبد الرحمن وسعيد بن المسيب يقولان. Ibn Shihab az-Zuhri yake cewa ya ji malamin shi Abdurrahman, Abu Salama ibn Abdurrahman da Sa'id ibn al-Musayyab, yaqulani, su biyu ɗin nan suna faɗar cewa qala Abu Huraira, Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa qala Rasulullahi sallallahu inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi tsira da minci Allah ya tabbata gare shi, qala, yana cewa la yazni zani, mazinaci ba zai yi zina ba, hina yazni, lokacin da yake zinar nan, wa huwa mu'min, yana mai imani. Wala yasriqu sariqu, mai sata barawo ba zai yi sata ba, hina yasriqu, a lokacin da yake yin satan nan, wa huwa mu'min, ya zamanto yana mumini. Wala yashrabu al-khamra, haka ba zai sha kayan maye ba, giya ce ko makamantanta daga cikin abin da suke buga ƙwaƙwalwa, hina yashrabuha, lokacin da mutum yake shanta, ba zai sha ta ba, wa huwa mu'min, yana mai imani. Wayannan hadisi, wayannan magana abin da suke nuhi, mazinaci lokacin da yake zina ba zai yi zina ba yana mumini, wato yana cikin kamalar shi ta imani. Sai ya zamanto fasiki, fajiri a lokacin yake zamantowa mazinaci. Haka lokacin da mutum yake sata ba za ka same shi da kamalar imani ba, haka lokacin da yake shaye-shaye. Da wannan ake ce musu mu'minun bi imanihi fasikun bi kabirati. Mumini ne an kalli asalin imanin shi da zamantowar shi musulmi, amma kuma fasikun bi kabirati, fasiki ne saboda babban zunubin da yake aikatawa. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri yake cewa fa akhbarani Abdul Malik ibn Abi Bakr ibn Abdurrahman, ya ce Abdul Malik da Abu Abdurrahman ya bani labari, anna Aba Bakr, cewa baban shi Abubakar, kana yuhaddithuhum haula'i, ya kasance yana ba su labari, shi da waɗanda ke tare da shi ɗin nan wanda suka rawaito wannan hadisi daga gare shi, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, ya ce thumma yaqulu, in ya rawaito hadisin daga Abu Huraira, sannan kuma sai ya ce wa kana Abu Hurairata, Abu Huraira ya kasance yulhiqu ma'ahu, yana riskarwa tare da waɗancan da annabi ya gayi alaihi salatu wassalam, da mai zina da ɓarawo da mai shan giya. To kuma sai Abu Huraira ce wala yantahibu nuhbatan, ba zai sabci abun sabcewa ba, za ta sharafin, wanda yake da daraja, wanda yarfa'un nasu ilaihi fiha absarahum, wanda mutane suna daga ido su kalli wannan abu, kamar abu ne mai daraja mai kima, wanda har mutane suna kallon shi, yana birge su, ana sha'awar shi. To mutum ba za ka zo ka ƙwace, ka sabci wannan abun daga wani ba, ka ƙwace. Hina yantahibuha, lokacin da kake sabcen, wa huwa mu'minun, kana mai imani. Kenan Abu Huraira a wannan riwayar yana ƙara wannan, sai zamanto mai yi ma mutane sabci ko kwaci, to shi ma ba mumini ba ne. Sai ana iya samun bambanci tsakanin sabce da kwaci. Sabce wala Allah ma baka ankara mutum wuf ya sabce shi gudu. Kwace kuma wani lokaci kana shi kana gani ne, ƙarfi ne zai gwada maka, ya danne ka ya ƙwace, ce in ka isa ka tarba a gaba, ko shi ka gaya ma wanda kake ganin za ka iya gaya ma. To wannan ƙwace kenan. Wannan hadisi al-Imam Muslim yana rawaito shi daga malamin shi Harmalatu ibn Yahya at-Tujibi Abu Hafs al-Misri, wanda saduqun ne. Shi kuma yana riwayar wannan hadisi daga Ibn Wahab, wanda shine Abdullahi ibn Wahb al-Misri, ɗaya daga cikin ɗaliban Imam Malik, wanda amintacce ne, babban mahardaci kuma malamin fiqh. Qala shi akhbarani Yunus, wanda shine Yunus ibn Yazid al-Aili, Abu Yazid. Abu Yazid Yunus ibn Yazid al-Aili, wanda thiqatun, wani lokaci yana yin wahami, amma thiqa ne. Yana riwaya daga Ibn Shihab, shine Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri Abu Bakr, wanda shi muttafaqun ala jalalati. Shi kuma yana riwaya daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, wanda muka ce ɗani na Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri al-Madani, amintacce ne kuma yana daga cikin manya-manyan malaman fiqh. Wa Sa'id ibn al-Musayyab, da kuma Sa'id ibn al-Musayyab al-Makhzumi al-Madani, wanda thiqa ne, surukin Abu Hurairah kenan. Suna riwaya su biyu din da su da Abu Salama daga Abu Hurairah ta radiyallahu anhu. Akwai Abdul Malik, wanda Ibn Shihab ya ce fa akhbarani Abdul Malik ibn Abi Bakr. Abdul Malik ɗin nan ibn Abi Bakr ibn Abdurrahman ibn al-Harith al-Makhzumi al-Madani, wanda thiqa ne. Muslim ya ce wa haddathani Abdul Malik ibn Shu'aib ibn al-Layth ibn Sa'ad قال حدثني أبي عن جدي قال حدثني عقيل بن خالد قال قال ابن شهاب أخبرني أبو بكر ابن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa la yazni zani, mazinaci ba zai yi zina ba, hina yazni, a lokacin da yake zina, har zuwa ƙarshen hadisin. La yazni zani, ya ce waqtassal haditha, sai ya labarta hadisin, wato ya ci gaba da kawo hadisin, ya ci gaba da kawo hadisin bi mislihi, da kwatankwace irin hadisin da ya gabata. Yazkuru ma'a zikri an-nuhba, yana ambaton hadisin tare da zancen sabcen nan da aka kawo daga Abu Huraira. Sai dai shi walam yadhkur zata sharafin, abin da bai kawo cikin zancen sabcen ba kawai shine cewa wala yantahibu nuhbatan zata sharafin. Kalmar zata sharaf ɗin nan, zancen zata sharaf shi bai zo a riwaya shi ba. Qala Ibn Shihab yake cewa haddathani Sa'id ibn al-Musayyab wa Abu Salama ibn Abd الرحمن عن Abi Hurairah radiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثل حديث أبي بكر هذا. Da kwatankwacin irin hadisin nan ne na Abubakar ibn Abdurrahman, ya ce illan nuhba, amma shi kuma a tashi riwaya lokacin da ya gaya mishi wannan hadisin bai kazancen sabce din ba. Abdulmalik ibn Shu'aib Ibn Layth ibn Sa'ad, wannan jikal Al-Layth ibn Sa'ad kenan, wanda Abu Abdullah al-Misri thiqa ne. Yana riwaya daga baban shi wanda shine Shu'aib ibn Layth, Abu Abdul Malik kenan al-Misri, wanda thiqatun nabilun faqihun. Shi kuma yana riwaya daga baban shi Al-Layth ibn Sa'ad, Abu al-Harith al-Misri, wanda thiqatun faqihun imamun mashhur. Kun ga ɗan shi thiqatun faqihun, jikan shi ma thiqa ne. Wato ‘'ya'yan malam ne suke halin malam ko? Yawwa. Al-Layth ibn Sa'ad yana riwaya daga Uqayl ibn Khalid, Uqayl ibn Khalid al-Aili, Abu Khalid, wanda thiqa ne, sabtun. Sauran marwaitan kuma sun gabata isnadin baya. وقال حدثني محمد بن مهران الرازي قال أخبرني عيسى بن يونس قال حدثنا الأوزاعي عن الزهري عن ابن المسيب وأبي بكر وأبي سلمة وأبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال، أبو هريرة كي أنا أبي هريرة أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم، daga النبي عليه الصلاة والسلام، بمثل حديث عقيل عن الزهري، da kwatankwacin hadithin Uqayl ibn Khalid daga Az-Zuhri ana Abi Bakr ibn Abdurrahman ana Abi Huraira. Sai dai shi kuma wa zakara nuhba, amma shi ya ka zancen ƙwace ɗin nan, amma walam yakul zata sharafin, bai kawo zancen zata sharaf ba. Wanda wannan isnadi shi kuma Muhammad ibn Mihran ar-Razi thiqatun hafiz, shi kuma yana riwaya daga Isa ibn Yunus, Isa ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i qala haddathana al-Auza'i. Me suna al-Auza'i? Abdurrahman ibn Amr, Abu Amr al-Auza'i kenan. Abu Amr al-Auza'i wanda malami ne sananne daga cikin manya-manyan malaman ƙasar Sham. Shi kuma yana riwaya daga Zuhri wanda ya gabata, Ibn al-Musayyab, Abu Salama ibn Abdurrahman, Abubakar ibn Abdurrahman, dukkan su sun gabata. Uqayl shi ma ya gabata. قال وحدثني حسن بن علي الحلواني قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا عبد العزيز ابن المطلب عن صفوان ابن سليم عن عطاء بن يسار مولى ميمونة وحميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم. ثم حول الإسناد وقال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله عنه. وأن إسنادي الحسن ابن علي الحلواني الخلال كده، وأن ثقاني أبو علي ثقة حافظ. شيكو هنا رواية إبراهيم، يعقوب بن إبراهيم، يعقوب بن إبراهيم بن سعد يا شاقبات أبو يوسف المدني وأن ثقة فاضل. شيكو هنا رواية عبد العزيز ابن المطلب، عبد العزيز ابن المطلب صدوق ني، أبو طالب المدني القاضي، yana daga cikin alƙalai. An Safwan ibn Sulaim, Safwan ibn Sulaim al-Qurashi az-Zuhri maulahu Abu Abdullah wa qila Abu al-Harith al-Madani al-Faqih wanda thiqatun muftin abid, sai dai rumiya bil qadri. Shi kuma yana riwaya daga Ata ibn Yasar. Ata ibn Yasar sananne ne. Ata ibn Yasar maula Maimunata bint al-Harith wanda thiqa ne, fadil, sahibu mawa'iz wa ibada, mutum ne wanda an san shi da ibada da malamin wa'azi ne kuma. Wa Humayd ibn Abdurrahman, Humayd ibn Abdurrahman Abu Ibrahim kenan, ko Abu Abdurrahman ko Abu Usman, duka ana gaya mai haka, wanda thiqa ne. Shi kuma yana riwaya daga Abu Huraira. Sai isnadi na biyu, Muhammad ibn Rafi' Al-Qushairi Abu Abdullah an-Naisaburi kenan, dan garin su al-Imam Muslim, wanda thiqatun abid. Shi kuma yana riwaya daga Abdurrazzaq. Bai shi ba? Bai shi ba? Bai shi ba? A isnadin nan? Daidai ina. Isnadi na ƙasa ne aka Qutayba. Eh. Isnadin Al-Hasan ibn Ali Al-Hulwani muke akan shi. Bayan shi sai kawo Muhammad ibn Rafi' qala haddathana Abd ar-Razzaq. Waye Abd ar-Razzaq? Abd ar-Razzaq ibn man? Ibn Hammam as-San'ani, wanda thiqatun hafiz musannifun mashhur, amiya fi akhir umuri fataghayyara. Da ya zo ƙarshen rayuwar shi ya makabci, sai har da shi ta ɗan samu canji. Wa kare ta shayya. Wannan shaykhul ulama ne, malamin su da Imamu Ahmad da su Ibn Ma'in da su Ishaq ibn Rahuya malamin su ne, Imamu ahli Yaman ke. Shi ne muka ce yana da tashayyu'i, wanda muka ce wata ran za mu yi bayanin me sababin tashayyu'i ɗin shi. Sababin tashayyu'i ɗin shi, kamar yadda Yahya ibn Ma'in ya tambaye shi, ya ga ce at-tashayyu', kamar yadda muka gani, tashayyu'i a zamanin magabata shine wanda yake fifitar da Aliyu akan Uthman. Kuma a cikin abubuwan da suka faru na yakunan Aliyu da jayayyar da ta faru tsakanin shi da ɓangaren Muawiya da sauransu, yana ganin cewa Aliyu huwal musib, shine ke kan daidai. Wannan shi ake ce ma mutashayya. Amma hatta fifitar da Abubakar, ya fifitar da Aliyu akan Abubakar da Umar, wannan ba ne wanda aka san shi ba sosai a lokacin. Sauransu ma in sun fifitar da Aliyu akan Abubakar, sauransu ke musu raddi wani lokacin, kamar da Shekul Islam yake gai. Dan shi da kan shi Abdulrazzaq da aka tambaye shi game da Abubakar da Umar, ya ce shi yana ganin tibka da warwara ne ko kuma wauta ce ya ce Aliyu ya yi Abubakar da Umar, bayan shi Aliyu da kanshi ya ce Abubakar da Umar sun yi kowa. Ya ce ba zai iya son Aliyu kuma ya saba ma maganar Aliyu ba, kamar yadda yake cikin Tahzibu at-Tahdhib. To abin da ya faru gare shi shine Yahya ibn Ma'in ya tambaye shi, kai wannan ra'ayin na tashayyu'i ina ne ka samu shi, alhali duk malamanka malaman sunna ne? Ya ce wallahi wannan ne ya ruɗe shi, Ja'far ibn Sulaiman ad-Dubai. Ja'far ibn Sulaiman ad-Dubai ya ce mutum ne wanda in ya gan shi, shigar shi da ɗabi'un shi da halayen suna birge, sai yana zama da shi. Shi kuma yana da wannan aƙidar. To zama da shi yasa ya ɗauki wannan, tare da cewa kaga ba kan wannan malamin su Imamu, a ce maka mutumin nan malamin su Imamu Ahmad ne, malamin su Yahya ibn Ma'in ne, malamin su Ishaq ibn Rahuya ne, imam min a'immati as-sunnati wal hadith, amma kuma shi ya kama wannan. Me ya kama shi wannan? Zama tare da yan bid'a, sauraron dan bid'a, wanda wannan rudaddu ne ke ce mutane akan mimbari, ka saurari kowa, ai kana da hankali ka tantance. Wannan hurur ne bin nafs. Ashubahu khattafa wal qulubu da'ifa. Zuciya mai rauni ce. Dan ganin kana da ilimi ko kana da imani, inda da shubha kar ka kuso. So da yawa muna karanta hadisi Annabi alaihi salatu wassalam da yake cikin Sunan Abi Dawud, da yake cewa wanda ya ji labarin Dajjal daga cikin ku yayi nisa, kada ya matso kusan shi. Yace dan mutum na iya haɗuwa da Dajjal yana mumini, yana jin cewa shi mai ƙwarin imani ne, amma kuma yayi ridda bar musulunci. Saboda me? Saboda abin da Dajjal yake fesowa na shubuha. To haka yan bid'a suke. Duk wani dan bid'a in ka zauna tare da shi, to sai ya dasa maka gubar shi, ko alal aƙalla ya cire maka kyamar bid'a da yan bid'a, ko alal aƙalla a sami kana ba su kariya, ko alal aƙalla ka rinka ganin cewa ana kausasa musu, ai su ma dai duk dai musulmin ne, musulmi ne amma mai lalata addini. Tunda wanda bai gamsu ba ya tsaya bakin inda Annabi ya tsaya, yana ta ƙara ababe cikin addini, to kaga wannan bala'i ne, so yake lalata addinin Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan shi yasa Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani rahimahullah ya abka mutashayyu'i. قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر، معمر بن راشد الأزدي Wanda Abu Urwa kenan, wanda thiqatun fadil, shi kuma yana riwaya daga Hammam ibn Munabbih Abu Uqba As-San'ani, wanda dan uwa ne na Wahab, thiqa ne shi ma, yana riwaya daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Abu Huraira kuma daga Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز يعني الدراوردي عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. كل هؤلاء، dukkan waɗannan gaba ɗayansu suna rawaito hadisin ne bi misli hadisin Zuhuri, kwatankwacin irin abin da Imamu Zuhuri ya rawaito a baya. Ghaira anna al'ala, in banda cewa shi al'ala ibn Abdurrahman da kuma Safwan ibn Sulaim, laysa fi hadithihima, a cikin hadisin su babu cewa yarfa'u an-nasu ilayhi fiha absarahum wala yantahibu nuhbatan. A cikin riwayar su babu zata yarfa'u an-nasu ilaiha absarahum, yarfa'u an-nasu ilayhi fiha absarahum, babu wannan a cikin riwayar su, sai da riwayar Zuhri akwai wannan. Wa fi hadisi Hammam, a cikin hadisin Hammam ibn Munabbih ya ce yarfa'u ilayhi almu'minuna a'yunahum, mutum ba zai taba sabtar wani abun da mu'mine suke daga ido su kalle shi ba, wa huwa hina yantahibuha mu'min, kuma ya zamanto lokacin da yake sabtar wannan abun ya zamanto yana mai imani. Wa zada, a hadisin Hammam ma ya karin cewa wala yaghullu ahadukum, ɗayan ku ba zai yi sata a dukiyar ganima ba, hina yaghullu, lokacin da yake satar wannan dukiya ta ganima, wa huwa mu'minun, a ce kuma yana mumini. Yace fa iyyakum iyyakum, ka shedin ku ka shedin. Wato wannan yana nuna cewa satar ganima ma yana shiga cikin wannan. Wannan shine gululi. Me ya gululi? An zo an yi jihadi wanda ya cika sharuɗan musulunci, an zo an samu ganima, bayan ganima din ba a raba ta ba, sai mutum ya ɗauki wani abu ya ɓoye. To wannan shine ake kira hulul. An fahimta? Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, wanda ya saci wani abu a cikin dukiyar ganima, ranar tashin kiyama zai zo da wannan abun da ya sata. Shi yasa wani lokaci an taba zuwa jihadi a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, sai aka tattara dukiyar ganima, ana nan sai ba ga wani abu, sai mutane suna tunanin to ina abu, sai suka ce a watakila Annabi ne ya ɗauke shi alaihi salatu wassalam, saboda suna ba wai a babin tugumar sata ba, a babin shi ne shugaba, wala Allah wani abu ya taso ya ɗauke shi ya wata buƙata da sauransu. Sai Allah ya saukar da wahayi: wa ma kana li nabiyyin an yaghulla wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm. Wannan tunanin da kuka yi game da Annabi bai dace ba, dan bai dace ga Annabi ba a ce yayi gululi. Shi yasa wata rana an hito daga yaki, kawai sai aka ga wani dan kibiya wuf ya zo ya soke wani, ya faɗi ya mutu, tare da Annabi yake kuma alaihi salatu wassalam. Shine mutane suna ta abin kai, wani ya ji daɗi, wani ya mutu shahidi, wani kaza kaza. Annabi ce da'un nas, ce ku ƙyale mutane, dan wuta ne. Yace na gan shi a wuta sanadiyar wani bargo da ya sace cikin ganima, ya ɗauki wani bargo wanda ba mamaki ya zo rabo zai samu abin da ya wuce haka, amma tun da ya ƙi haƙuri ya ɗauka ba da izini ba, to gobara tashin kiyama, ya ce Annabi ya ce ya gan shi wutar shi, wannan bargon ya kama da wuta ga jikin shi yana ƙona shi. Wannan ya nuna munin satar kayan da al'umma ke tarayya a cikinsu, irin dukiyar gwamnati. Sai mu da ya ce ai kuɗin gwamnati ne ba na ya san ka. Kamar yadda na saba gani, ka je kai ma shugaban ƙasa sata ta yi ma sauƙi ka saci dukiyar gwamnati, saboda in ka taso kiyama matsalar ka kai da shi ne. In kuma dukiyar ƙasa ce, ko kwandala guda ce, duk 'yan ƙasa kaf kowa sai an ciro mai cikin ladarka. Ga mutanenmu yanzu da raunin addini, ni ma ka tara na sallah da azumi da zakka da qiyamul layl da karatun Qur'ani da zai sa a ce ladarka ta isu duk 'yan Nijar wajen mutum miliyan 20. Ko sallah guda guda aka ce za a ba kowa, sallolin ka za su rage? In ma ba ka da ibadar kuma me zunubi za a danna, sai a ce to tunda baka da ladar da za a ba su, to a ɗebo cikin nasu zunubi daidai ladarka wanda ya kamata a musu gari sai a ɗora. Shi yasa Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, duk wanda ya san ya ci dukiyar wani ko ya yaudar wani, to ya maida kamin lahira, ya ka maida. Ya ce dan idan ba haka ba, gobe ranar tashin kiyama abinda ake biya na haƙƙi da shi shine ibadarka. Shi ne ce masa bai kun san wane ne matsiyaci?
Suka ce mun da aka ce matsiyaci shine wanda bai da kaddara, bai da dukiya, ba kuɗi a hannu. Annabi ce matsiyaci na gaske shine wanda zai zo lahira yayi sallah, yayi azumi, yayi kaza, yayi kaza, amma kuma haƙoƙi sun dabaibaye shi. Ya zagi wancan, ya ci dukiyar wancan, ya ha'inci wancan, sai a ringa ɗebowa cikin ladar shi ana biyan mutane. Kai ai wani abun ma rashin tausayi ne. Mutum kai kadai, gwamnati bata ji zahin hiddo kuɗi daga asusun musulmai ba ta ba da a sai magani a zuba a likita, kai kuma sai ka kwashe don kai kowa sun arwa. Wato in mutane in marasa lahiya mutuwa za su yi su mutu, yaran mutuwa za su yi su mutu, kai dan cuwa-cuwa mai son kuɗi don kare da mutane. Ko kuma can mutum zai ce wallahi na gane ba kyau na tuba, sai ka biya, wallahi sai ka biya. Yawa zai yayi maka su a sanadiyar ka san mutum nawa suka mutu. Haka harkar tsaro, gaji an ce an ba da kuɗin sayan makamai, waɗansu sun wawashe su, ana kashe musulmai, ana in ba rashin imani da rashin tausayi ba, kayan da ya kamata a siya tsare jinin musulmai, kai ka je ka yi cuwa-cuwa ka canye kuɗin, kuma wai ganin kake busa ƙaho za a yi ka shiga aljanna dan kare na mutane. Ai ka san da sai ya amshi haƙƙinka, bayan amsa can in ibada ka ta riƙe ka shiga aljanna din, in ba haka ba kuma za a tasa ƙiyar ka sai wuta. Bala'in ne yayi yawa. Ko a ba mutum marshe a ce zo ka yi ka gina ekol ko ka gina wata ma'aikata, ka ga shop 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 cuwa cuwa, mutum ya karɓi miliyan 200. Wani aiki aka ce ma miliyan 200, sai ka tambaya wai shika 200 ko miliyan 200? Ce a miliyan ne wanda ko da laka aka baka za ka yi abin da yi shi, laka ne za ka yi ginin da yi wannan da aka bashi. Amma haka ake ta cuwa-cuwa. Shi yasa marshen ma yanzu baka samun da sai da cuwa-cuwa, sai ka yi ta zungura wani abu. Daman ka hinka karɓo ka zama tsinannen albarka. Ya haka annabi gai ya ce la'ana Allahu rashi wal murtashi, da wanda ya ba da cin hanci da wanda ya karɓa duka Allah ya tsine musu albarka. To an ki baka ita ma sai Allah ya tsine mata kwana, saboda sai ka biyo nan ka soka wani abu, sai in ka aje dosiyan ka babu wani abu sai a ce ba dutse ya hira, iska ya ɗauke, wato baka aza kuɗi na saman shi dan suke danne shi kar ya tashi. To ka gama zama tsinan na albarka sannan an baka, ya za ka yi albarka? Haka in ka ɗauka yan furojen nan su ba, mutum zai zo kaya ga farashin, sai a zo wajen ka sai kayan miliyan 3, a ce to kawai ka ba da resi, amma kar ka rubuta nawa aka sai, su za su cika da kansu. Ko kuwa a ce an sai kayan miliyan 3 amma ka sa miliyan 5 ka saka hannu, kai da su duk kun san tsidannu wallahi. Tunda abin da ɗan kasuwan ke tsoro shi kuma shine in bai yi haka ɗin ba gobe ba za a sai gare shi. Kar a sai gare ka, me matsalar? Me matsalar? Arzikinka wanda Allah ya kaddara za ka samu, duk inda ya sai ya dawo ya isko ka. Ban ga abin da zai saka ci haramun ba, tunda dai ga bakin abin da Allah ya kaddara ma. Amma duka haka ake ta yaudarar, kuma sai ga kowa ya zo ya zauna a ƙasa ta ki ci gaba. Ya zai a ci ƙasa ta ci gaba? Tun daga ƙasa na ƙasa ma sun yi kowa mugunta. Kai da ƙasa ɗin ka yi kowa mugunta. Ruwan sanyi za a ba mutum rabo ko ɗan shi wajen aure, kahin ya sa guda nan, ya sa biyu, ya sa na biyu nan, wai wannan gida zai kai, sannan kuma ga guda a hannu. Allah ya sauƙi. Akwai hisabi babba. Shi yasa wani malamin mu in yayi bayani yayi bayani ce dole a shiga jahannama, ce dole a shiga jahannama. قال حدثنا قتيبة، ya ce قتيبة بن سعيد yana bashi labari, shi al-Imam Muslim kenan. Qutayba ibn Sa'id Abu Raja al-Baghlani, shi kuma yana riwaya daga Abdul Aziz ad-Darawardi, shi ne Abdul Aziz ibn Muhammad ad-Darawardi wanda muka ce saduqun ne. Sai Al-Ala ibn Abdurrahman al-Huraqi Abu Shibl al-Madani wanda saduqun rubbama wahid. Baban shi shine Abdurrahman ibn Yaqub al-Juhani maulahum al-Madani thiqa, shi kuma yana riwaya daga Abu Huraira. Su kaɗai ne rijalin da akwai, dan Hammam ya gabata baya. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي عن شعبة عن سليمان عن ذكوان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، cewa النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa la yazni zani hina yazni, mazinaci ba zai yi zina ba a lokacin da yake zina ɗin nan, huwa mu'min, yana mumini mai imani. Wala yasriqu, haka barawo ba zai yi sata ba, hina yasriqu, lokacin da yake satan nan, wa huwa mu'minun, yana mai imani. Wala yashrabu al-khamra, ba za ya sha giya ba, mashayin giya kenan, hina yashrabuha, Lokacin da yake shan giyan nan, wa huwa mu'minun, yana mai imani. Sai ya ce amma wa taubatu ma'rubatun ba'd, amma tuba tana nan bayan haka, akwai an gitta tuba tana nan bayan haka. Wato bayan mutum ya yi sabo sai ya tuba, ya imani, ya koma ya gyara ga Allah madaukakin sarki, ya gyara zuwa ga, ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Waɗannan rijal ɗin na isnadi duk sun sha gabata ko? Muhammad ibn Musanna, Abu Musa al-Anazi kenan. Ibn Abi Adi, waye Ibn Abi Adi? Muhammad ibn Ibrahim Ibn Abi Adi. Shi kuma yana riwaya an Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti an Sulaiman. Waye Sulaiman anan? Sulaiman ibn Mihran al-A'mash. Sai an Zakwan, Zakwan as-Samman, Abu Salih kenan. Yawa, Ibn Abi Adiyin. قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن ذكوان عن أبي هريرة رضي الله عنه رفعه. Daga Abu Huraira yana mai daga hadisin zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Qala, Annabi yake cewa: la yazni zani, mazinaci ba zai yi zina ba lokacin da yake zina yana da imani. Thumma dhakara bi mithli hadisi Shu'ba, shi ma ya kawo irin kwatankwacin hadisin Shu'ba wanda ya rawaito daga al-A'mash. Nan wa yake riwaya daga al-A'mash? Sufyan, Sufyan ath-Thawri kenan, Sufyan ath-Thawri. Muhammad ibn Rafi' ya gabata, Abdurrazzaq kadhalika. Haka Sufyan shine ath-Thawri, al-A'mash, Sulaiman bin Mihran, Zakwan as-Samman, Abu Salih an Abi Hurairah. Babu khisal al-munafiq, babin da za a bayani kan ɗabi'un minahi, halayyan minahi. Muka ce minahikai iri biyu ne. Akwai wanda minahiki ne a aƙida da kuma aikin shi, wanda shi malamai ke ce ma annifaqul akbar ko annifaqu al-i'tiqadi. Annifaqul akbar shine a zuciyar shi bai yarda da musulunci ba, a halishan shi yana ganin cewa shi musulmi ne, kuma a zahiri yana aiki da ayyukan musulmi. Wannan kaga minahiki ne, minahici babba. Su ne Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Akwai kuma wanda minahiki ne amma na ayyuka, a aqida kun musulmi ne, musulmi ne, ya imani da Allah, ya imani da manzon shi alaihi salatu wassalam, ya yarda da Qur'ani, amma ɗabi'ar shi cikin ayyukan da yake aikatawa yana ayyukan munafikai. Wannan shine an-nifaqu al-amali ko an-nifaqu al-asghar. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير ثم حول الإسناد، وقال حدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش وحول الإسناد أيضا، وقال حدثني زهير بن حرب قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله بن عمرو أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa: arba'un man kunna fihi, ababe guda huɗu duk wanda suka kasance a cikin shi, wato duk wanda aka samu da su, kana munafiqan khalisan, to ya zan tataccen minafiki, ba wai minafiki kaɗai ba, tataccen minafiki. Wa man kanat fihi khaslatun ko khallatun, duk wanda adda ɗabi'a ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'un, min hunna, daga cikin ɗabi'un nan, to kanat fihi khallatun min nifaq, to ya ɗabi'antu da wata ɗabi'a guda daga cikin ɗabi'un minahikai, hatta ya da'a, tana nan tare da shi sai lokacin da ya tuba ya barta. To ga alamu: idza haddatha kadhaba, idan ya zo yana magana zai yi ƙarya. Idza haddatha kadhaba, idan yana magana zai yi ƙarya. Duk wanda ka gani maƙaryaci ne, bai jin kunya shara da ƙarya, to ɗabi'a ce wannan daga cikin ɗabi'un minahikai. Kuma ita ƙarya muguntarta shine in ka saba da ita, tsuwa bai hana ka yi ta. Tun daga mutum yana yawo ya yi ta ƙarya, ya yi ta ƙarya, to ko ya tsuwa ba mamaki za ka shi da hurhura, za ka ga yana shara da ƙarya. Kaga uba ya yi ma ɗan shi ƙarya, ko kuma jikoki ne masu san kakansu wallahi maƙaryaci. Haka wani lokaci na daga cikin abin da yake da muni ka samu shugaba maƙaryaci. Kasan sun ce wai rukunin siyasar zamani tana da rukunai, ba san guda huɗu ko biyar suke cewa, da gaske akwai alkazib, ka iya shara da ƙarya.
Mutum ya ɗauki laspika, mutum ɗaruruwa ko dubanni a gaban shi, ya yi ƙarya. Wani lokacin ma ƙaryan ma tsirara, shi mai gai ya san ƙarya yake, masu sauraron sun san ƙarya yake, kuma sai a taɓa mai. To abun ya yi muni ke. To wanda ya yi wannan muni, ƙaryan malami, malami ya rinka zama yana ƙarya, ya iya hawan mimbari ya yi ma wani ƙazahi ko ya yi ma wani ƙarya, to wannan lamarin ya lalace. Don su malamai su ake sa ran gyara a wurin sama da kowa. To in malami ya zama to ɗan dirba-dirba, maƙaryaci, to akwai matsala. Wa idza ahada ghadara, na daga cikin alamun munafikai, idza ahada ghadara, in ya ba da alƙawari ghadara. Wato wani alƙawari kenan ake ni ana in an bashi alƙawari na amana, wato idza tumina khana, idza ahada ghadara, in ya ba da al'ahdu alƙawari, ghadara, zai yaudara. Wa idza wa'ada, idan ya ba da alƙawari, akhlafa, kuma zai saba. Wa idza khasama, in kuma yana husuma, to fajara, zai yi fajirci. Me ya fujiri a cikin husuma? Fajirci a cikin rigima shine al-fujuru fil husuma. Me ake nufi da shi? Shine kai da mutum kun samu matsala, sai ka huce iyaka a kan shi. To wannan shine al-fujuru fil husuma. Wanda wannan in dai mutum ba taka tsantsan kai ba, to in dai kun samu matsala da mutum, sai ka ringa ƙetare iyaka a kan shi, wanda wannan kuma fajirci. In mutum ya ma laihi, daidai laihinka, daidai haƙƙinka, ka karɓi haƙƙinka in abu ne na karɓan haƙƙi. In ka zo ba da labari, kada ka yi mai ƙazahi ko ƙarya. Abin da ya faru ka gai. In za a baka gaskiya a baka, in za a hana ka gaskiya a hana ka, bakin ta kenan. Amma mutum ya zamanto yana fajirci, yana husuma, to wannan abun za ga ya yi muni sosai. Wanda ya yi muni kamar yadda gai shi ne na malamai. In ka dubi yanzu mimbarai, musamman ga masu bibiyar Facebook, masu wa'azi da Hausa tsakanin musamman yanzu a Najeriya, abun akwai tausayi wallahi. Kaga yadda malaman da ya kamata suke tarbiyyantar da al'umma, su ya kamata su jawo hankali, to su ɗin ne da yawan su igiya ta kuce musu, tarbiyyar ta kuce musu. Akwai abubuwan da kai da ke kallo ɗin a yanzu kana zaune kana kallo, kai ke jin kumiya, amma kuma wanda suke gaban mutum su daɗi suke shi, kabbara suke mishi. A yi cin mutunci, a yi zagi, a yi walaƙanci, a yi ƙasƙanci, a yi tonan asiri, kuma a yi kabbara, wai duk wa'azi ne wannan. Wanda mutum yana irin wannan ɗin wa wani in yi mai ta'aliki kuma ba zai iya haƙuri ba, ta'aliki ba zai iya haƙuri ba. Ka zo ka ɗauki wani akan mimbari, ka yi kace-kace da shi, ka tsiraitar da shi, ka kumyatar da shi, ka zage shi, ka ci mutunci. Kai ba ma zagin ka aka yi ba, ta'aliki aka yi, aka ce abin da kai kuskure ne. To shi ma wanda ya kai haka sai an yi mai awa guda. Wannan wace irin rayuwa ce? Haka annabi ya tarbiyyantar da sahabbai tsakani da Allah? Ka taɓa ji an ce annabi ya hau mimbari ya yi awa ɗaya yana caccakar wani mutum, abin da ya shafi mutunci ma? In mutum ya kawo abin da zai lalata addini, ya kawo shubuha, dole ne a yi raddin shubuha shi a bisa kan tsari da ka'ida ta malamai. Shi ne mai raddi yana buƙatar ilimi, yana buƙatar ikhlasi, sannan yana buƙatar adalci. In ka yi raddi ko ka yi adalci ko ka yi da ilimi, in ba da ikhlasi ba ne to bai yi ba, babu cin nasara ciki. Amma sai ka yi don Allah, ya zama to manuwarka da gaske Allah ne kake nufi cikin raddin. Sannan kuma a ilmance hujjoji ne za ka kawo daga ƙur'ani da sunna, fahimtar magabata, maganganun malaman sunna, sannan kuma da adalci. Wani lokaci akwai abin da bai kai ba, bai kawo ba, wani babban abu ne ba, amma sai ga an kuzuzuta shi, an girmama shi, ko ma an canza shi daga huskar shi, wanda wannan zalunci, wannan zalunci. Ghaira anna fi hadisi Sufyan, sai dai a hadisin Sufyan as-Sauri shi cewa wa in kanat fihi khaslatu, idan mutum yana da ɗabi'a ɗaya min hunna, daga cikin waɗannan ɗabi'un, kanat fihi khaslatun min an-nifaq, to yana da ɗabi'a daga cikin ɗabi'u na munafikai. Wanda wannan hadisi din al-Imam Muslim malaman shi da ya rawaito daga gare su a isnadi na farko Abubakar bin Abi Shayba.
Shi kuma yana riwaya daga Abdullahi ibn Numayr al-Hamdani al-Kufi. Sannan wa? Sannan ya ce kuma wa haddathana Ibn Numayr, wanda shine Muhammad, wanda Muhammad ɗin nan ɗadai ne na Abdullahi ibn Numayr. Abdullahi ibn Numayr nan da ya gabata ɗan shi shine Muhammad ibn Numayr. Sannan ya sake cewa qala haddathana abi, ya ce baban shi ya bashi labari, wanda shine Abdullahi ibn Numayr din. Qala, shi kuma yake cewa haddathana al-A'mash, Sulaiman ibn Mihran al-A'mash ya ba su labari. Sai isnadi tahwili da uku, ya ce wa haddathani Zuhair ibn Harb Abu Khaythama, wanda ya saba gabata, an-Nasa'i thumma al-Baghdadi. Shi kuma yana riwaya daga Waki' ibn al-Jarrah ar-Ru'asi al-Kufi. Qala, shi kuma yake cewa haddathana Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri kenan. Shi kuma yana riwaya daga al-A'mash Sulaiman ibn Mihran ana Abdullah ibn Murra, Abdullah ibn Murra al-Hamdani al-Kufi, wanda thiqa ne. Shi kuma yana riwaya daga Masruq ibn al-Ajda', wanda thiqatun faqihun mukhadram. Shi kuma yana riwaya daga wa? Abdullahi ibn Amr, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة بن سعيد واللفظ ليحيى قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال أخبرني أبو سهيل نافع بن مالك ابن أبي عامر عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: آية المنافق ثلاث. Ayoyi wato alamomi kenan, tunda al-muradu bil aya shine al'alama. Ayoyi wato alamomi na munafiki thalathun, guda uku ne. Idza haddatha kadhaba, idan yayi magana zai yi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari zai saba. Wa idza tumina khan, in kuma an amince mishi zai yi ha'inci, cin amana. To cin amana ba wai kuɗi ba kawai ne za a baka ka ci a ce ka ci amana. Cin amana iri-iri. Daga cikin cin amana akwai cin amanar mutane a addininsu. A babin a matsayinka na malami, amana ce da tana ta yi a wuyanka ka gaya mutane gaskiya, wanda abinda Allah yake so da abinda manzon shi yake so alaihi salatu wassalam. Mutanen nan za su ji daɗi ko ba za su ji daɗi ba? An fahimta? To in ya zamanto ka mai da addini wata hanya na kawawashi kuɗaɗen mutane su yadda da addinin ka nuna shi ka karɓi kuɗinsu, to wannan cin amana ne. Ko ga gaskiya kai shiru ka ƙyale ta, wannan shi ma cin amana ne. Ya da biɗa duk cin amanar ilimi ne. Haka yana shiga babin cin amana a babin jagoranci, a ɗauki amanar ƙasa ko jiha ko yanki ko unguwa ko gari a baka, ka ƙi tsayuwa da haƙƙinta tun daga lahiyarsu, tsaronsu, addininsu, ɗabi'unsu da sauransu. Wannan shi ma yana shiga babin amana. Haka babin aure, matarka da ke a hannunka ɗin nan ita ma amana ce. ‘Ya'yanka da ke a hannunka amana ne, ita ma ‘ya'yanta da ke a hannunta amana ne. Haka in an ɗauki dukiya an baka ajiya, shi ma amana ne. In an ɗauki dukiya an baka kace ka raba wa talakawa, shi ma duka amana ne. To wannan cin amana kuma alama ce daga cikin alamomi na minafi. Amma galibi yanzu ana zance amana, mutane sun yi hararo cewa an ba wani kuɗi ya ce. To ba shi kaɗai ba ne cin amana, yana ciki, amma dai ba shi kaɗai ba ne. Nan al-Imam Muslim yana riwaya daga malaman shi guda biyu, Yahya ibn Ayyub al-Maqabiri al-Baghdadi thiqatun abid, da kuma Qutayba ibn Sa'id Abu Raja. Su biyu din suna riwaya daga Isma'il ibn Ja'far, sai dai ya ce lafazin da zai kawowa shine na Yahya ibn Ayyub ne. Isma'il ibn Ja'far ibn Abi Kathir Az-Zuraqi Abu Ishaq al-Madani al-Qari, wanda thiqatun thabtun. Shi kuma yana riwaya daga Abu Suhail, wanda shine Nafi'u ibn Malik ibn Abi Amir al-Asbahi at-Taymi al-Madani, wanda thiqa ne. Akan ce ya rasu ba'da al-arba'ina wa mi'a na hijira kenan. Sai baban shi wanda shine Malik ibn Abi Amir al-Asbahi Abu Anas ko kuma Abu Muhammad, wanda jaddu Malik ibn Anas, kakan al-Imam Malik ne ibn Anas. Shi kuma yana riwaya daga Abu Hurairah. Qala haddathana Uqba ابن مكرم العمي قال حدثنا يحيى ابن محمد ابن قيس أبو زكريا قال سمعت العلاء ابن عبد الرحمن يحدث بهذا الإسناد وقال. Bayan wannan ko kayan wannan? A kayan wannan. قال حدثنا أبو بكر بن إسحاق قال أخبرنا ابن أبي مريم قال أخبرنا محمد بن جعفر قال أخبرني العلاء ابن عبد الرحمن بن يعقوب مولى الحرقة عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال yake cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من علامات المنافق، yana daga cikin alamomin munafiki, ثلاثة، ababe guda uku. Idza haddatha kadhaba, idan yayi magana zai yi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari zai saba. Wa idza tumina khan, in an bashi aminci zai yi ha'inci. Muslim ya rawaito wannan hadisi daga Abubakar ibn Ishaq, shine Muhammad ibn Ishaq as-San'ani as-Saghani, wanda thiqa ne. Shi kuma yana riwaya daga Ibn Abi Maryam, wanda shine Sa'id ibn al-Hakam ibn Muhammad ibn Salim ibn Abi Maryam al-Jumahi, maulahu Abu Muhammad al-Misri, wanda thiqatun thabtun abid. Shi kuma yana riwaya daga Muhammad ibn Ja'far ibn Abi Kathir az-Zuraqi, maulahu al-Madani, akhu Isma'il, wa huwa al-akbar. Isma'il ibn waye ɗin nan da ya gabata? Isma'il a isna ban yi ba.
Ibn Ja'far wanda ya gabata.
Isma'il ibn Ja'far ibn Abi Kathir, da su da Muhammad ibn Ja'far ibn Abi Kathir wa da ƙane ne, amma shi wannan Muhammad din shi ne al-akbar. Yace Muhammad ibn Ja'far ibn Abi Kathir al-Ansari az-Zuraqi, maulahu al-Madani, akhu Isma'il, yace huwa al-akbar, wanda thiqa ne. Shi kuma yana riwaya daga wa? Al-Ala ibn Abdurrahman, ya gabata isnadin da ya wuce. Yuhaddith, shi kuma yana riwaya daga ana abihi, shi ma ya gabata na Abi Huraira. Yawa, sannan sai haddathana Uqba ibn Mukram al-Ammi qala haddathana Yahya ibn Muhammad ibn Qais Abu Zukair. A wasu iske ba Zakariya na karanta shi ba, Abu Zukair qala sami'tu al-Ala ibn Abd al-Rahman yuhaddithu bi hadha al-isnad wa qala, yake cewa ayatul munafiqi, alamar munafiki, thalathun, guda uku ne. Wa in sama wa salla, koda kaga yayi azumi, koda yana sallah, wa za'ama annahu muslim, koda ya ce shi musulmi ne, ya rai cewa shi musulmi ne, in dai ka gan shi da waɗannan ababen guda uku, to yana da alamomin munafici kenan. Shine idza haddatha kadhaba, in yayi magana zai yi ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, in yayi alƙawari zai saba, wa idza tumina khan, in kuma aka bashi aminci zai yi ha'inci. Wanda Uqba ibn Mukram al-Ammi shine wanda Muslim ya rawaito wannan hadisi daga gare shi, Abu Abdul Malik kenan, Abu Abdul Malik al-Hafiz al-Basri, wanda fiqa ne. Sai Yahya ibn Muhammad ibn Qais Abu Zukair al-Muharibi ad-Darir, idan aka ce ad-Darir shine makaho, Abu Muhammad al-Madani, wanda saduqun yukhti'u kathiran. Shi kuma yana riwaya daga Al-Ala ibn Abdurrahman, wanda ya gabata a baya. قال وحدثني أبو نصر التمار وعبد الأعلى ابن حماد قال حدثنا حماد بن سلمة عن داود ابن أبي هند عن سعيد ابن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa, sai ya ce بمثل حديث يحيى ابن محمد عن العلاء، da kwatankwacin da irin riwayar ta gabata wadda Yahya ibn Muhammad ya rawaito daga Al'ala, wa zakara fihi, a ciki ya ambata ya ce wa in sama wa salla, duk wanda yake da alamomin nan guda uku to ya tabbata yana da alamomin munafikai. Wa in sama, ko da yayi azumi, wa salla, ko da yayi sallah, wa za'ama annahu muslim, kuma ya rai cewa shi musulmi ne. Nan Muslim ya rawaito wannan hadisi daga Abu Nasrin At-Tammar Al-Qushairi, wanda thiqa ne abid, sannan kuma da Abdul A'la ibn Hammad, Abdul A'la ibn Hammad Abu Yahya Al-Basri, wanda thiqa ne, yana daga cikin kibarut tasi'a a tabaka ta 10. Suna riwaya su biyu daga Hammadu ibn Salama ibn Dinar Abu Salama Al-Basri, wanda thiqatun abid, ya saba gabata a gare mu. Sai Dawud ibn Abi Hind, Dawud ibn Abi Hind Wanda wannan yana daga cikin manya-manyan malamai masu yawan ibada, masu abin nan, wanda yake fiƙa ne, amintacce ne. Muslim ya rawaito mai wajen hadisi 35 a wannan littafin da shi ne malamai ke cewa ya yi shekara 40 yana azumin nafila, ko matar shi bata sani ba. Shekara 40, malam, saboda kirda don ikhlasi da yin ibada a ɓoye. Yawwa, shi kuma yana riwaya daga Sa'id ibn al-Musayyab, ɗaya daga cikin kibaru a immatit tabi'in, bar ma sukan ce mai sayyidu tabi'ina, surukin Abu Huraira. Shi kuma yana riwaya daga wa? Daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Babu hali imani man qala li akhihi almuslim ya kafir. Babin da yake bayani game da halin mutum, halin imanin mutumin da ya ce ma ɗan uwan shi, wato ɗan uwan shi musulmi, ya ce mai ya kafir, ya ce ya kai kahiri. Ce ma mutum kahiri yana da salo guda biyu. Mutum yana iya shi a babin zagi, yana iya shi kuma a babin hukunci. A babin zagi kawai ya bata da daga cikin kahirin banza. Wannan a babin zagi ne, ba kana nuhin wai ka hukunta shi da hukuntun kahirci ba. Kuma yana iya zama a babin hukunci, ka cewa na kahiri ne, ta yadda idan aka ce kahiri ne, wato ba musulmi ba ne. Kana nuhin in ya mutu ma ba za a yi mai sallah ba, ba za a binne shi a makabartan musulmai ba, ba za a ci gadon musulmi ba, ba za a ci gadon shi ba, shi ba musulmai ba za su ci gadon shi ba. An fahimta? To kowanne daga cikin biyu, ka zagi musulmi a babin zagi ka ce mai kahiri, la ya juzu, baya halatta, haramun ne. Haka a babin kahirtarwa, baya halatta ka kahirtar da wanda ba shari'a ce ta kahirta shi ba. Akwai zunubai, akwai ayyuka na kahirci, ayyuka na ridda, ayyuka na shirka, wanda in mutum ya yi su ana hukunta cewa wane ya yi ridda. Shi za ga a littafin fiqh sukan yi babi na me? Babi na ridda ko fasali na ridda. A ce wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ridda, wanda ya zagi alqur'ani ya yi ridda, wanda ya zagi Allah ya yi ridda, ko kuma wanda ya bauta ma wani Allah, kamar yi ma wani Allah yanka, ya yi ridda. To shi kuma wannan